Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Buɗe ido Usman yayi yana kallonta da mamaki. A kwana biyun nan wallahi ya manta da ita, tunda ba haɗuwa suke ba, damuwarsa ma kaɗai ta ishe shi. Oh, Allah sarki, sannu Usman, ashe abin da ya faru kenan. Ayya, dama na zo maka jaje ne, Allah ya kare na gaba da na gobe da safe. Miƙewa Usman yayi ta fice da gudu, suka yi karo da Muhammad yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi sanan ta ce, "Ah, ya mo, sanda zuwa, ka zo duba abokinka ragowar soyayya ne?" Dariya mo yayi ce, "Eh wallahi, kwana biyu ina zuwa ai bana ganin ki." "Eh wallahi ya mo, da shike nema na samu hatsari ne ban da lafiya. Amma yanzu rangaɗo nake, idan na fara gudu bani tsayawa har sai na dangana da garin Kaduna." Dariya mo ya sake kwashewa da shi ya ce, "Yanzu dai, ki je ki dawo min kunun gyaɗankin nan mai daɗi sai ki zo mu sha fira. Kafin nan, na gama magana ta ni da mutumin nawa." To ya mo ba matsala, ta faɗa tana yin gaba. Shi kuma Muhammad ya shige wajen Usman. Da sallama Muhammad ya shiga falon, ya samu Usman zaune ya riƙe kansa da hannu biyu. Da ƙyar Usman ya iya amsa wa Muhammad sallamansa. Zama kusa da shi Muhammad ya dafa kafaɗansa ya ce, "A gaskiya Uzi, bana jin daɗin ganin haka. Haba dan Allah, come on, be a man mana. Don ka rasa Husna shine sai ka hana kanka sukuni da nitsuwa? Ita kaɗai ce mace a duniya? Ga mata nan sai wacce ka jirje ka zaɓa? Don Allah ka yi haƙuri, ka dawo yadda kake a da. Ko ba Husna za ka rayu. Allah ya baka wacce ta fita. Amma haka kawai kana fama da zazzaɓi da tunani, ita kuma tana can tana nishaɗi, kai kuma kana nan za ka kashe kanka? Kai yanzu abin da ta maka ba wulaƙanci ba ne ba? Tunda har ta murje idonta, ta kalli ƙwayar idonka ta ce ba ta son ka. Don Allah Uzi, ka yi haƙuri haka. Allah ya baka wacce ta fita. Allah ya sa kuma hakan ya zama shine mafi alheri." Sosai Mo ya dinga ba Usman shawarwari, kuma alhamdulillahi ya yi na'am da shawaran da Mo ya bashi, har ma ya ce gobe zai koma aikinsa. Nan suka haɗan taɓa hira. Kamar da mintuna 30, Badawiya da Mahabuba suka yi sallama. Amsawa Mo ya yi, Usman ya amsa can ƙasan zuciyarsa. Tire ɗin hannunsu suka ajiye. Mahabuba ta ce, "Sannu ya Usman, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillahi da sauƙi Mahabuba. Allah ya ƙara sauƙi." "Amin amin, thank you little sis." Taɓe baki Wuya ta yi, a ranta cewa ta yi, iya yi kawai. Gaishe da Mo Mahabuba ta yi, ya amsa mata da fara'a. Wuya ta ce, "Ya Mo, ga kunun gyaɗan naka. Wannan abincin kuma mama ce ta ce a kawo muku kai da kwantan soyayya." Dokar da kai Mo yayi yana dariya ƙasa-ƙasa. Usman kuwa yi yayi kamar bai ji me ta ce ba. Mahabuba kan tana gama gaishe su ta fice abinta. Mo ya ce, "Wuya, zauna mu yi hira mana." Da sauri Usman ya ce, "Wa, a ina? Wallahi ƙarya ma kenan. Ke, don ubanki bar nan, ko akwai sa'anki a nan ne?" Sai da ta yi redi ta saita kofan wajen guduwa, sanin ta ce, "Ni fa yaya kullum ina gaya maka amma baka fahimta. Kuma ka san bakina babu linzami. Ka daina cewa don ubana zalla. Dama kana faɗin don uban." Bata ƙarasa ba Usman ya yi tsalle ɗaya, ya sa hannu zai raro mota. A 170 ta bar falon. Memo zai yi in ba dariya ba. Ƙuluwa iya ƙuluwa Usman ya ƙulu. Don haka ya shige bedroom ɗinsa. Ya bar Mo wanda yake faman dariya kamar zararre. Sai yamma kafin Muhammad ya bar gidansu Usman. Da washe gari ba laifi Usman ya yi wanka ya yi shirinsa na zuwa aiki. Yana ƙoƙarin watsar da Husna a ransa kamar yadda abokinsa Mo ya ba shi shawara. Sallama yayi da mutanen gidan ya tafi. Bai ga su Wuya ba, don su ma yau suna da fefan safe. Ba su dawo ba sai yamma, nan ma a gajiye suke. Kowacce ɗakinta ta nufa. Bayan sun yi wanka sun ci abinci suka zauna a falo suna kallo. Mahabuba ta kalli Wiya wacce hankalinta yake jikin TV ta ce, "Wiya, me yasa ba za ki ba Ra'uf dama ba? Ya fa jima yana bibiyan ki. A Aƙalla ya kai wata 5. Me aibin Ra'uf? Dan waigowa Wiya ta ce, wallahi bai da aibu, kuma dai don ban ba su fiska ba ne ba shi yasa. Kawai dai ni soyayya ce bata dame ni ba. Sannan kuma ba wai don Ra'uf bai haɗu ba ne ba. Ina ya haɗu kuma ya kai a so shi. To idan haka ne ki bashi dama mana. Kin san dai nan da wani lokaci mai zuwa su baba za su fara maganar fito da miji. To idan baki bashi dama ba, kun fahimci juna tun yanzu ba, sai yaushe? Eh, kuma fa haka ne maganar ki Mahabuba. To shikenan. Insha Allahu gobe idan mun haɗu zan bashi fiska. Yawwa ko kefa. Ya Najib, kwana 2 bana ganin sa a school. Murmushi Mahabuba ta ce, yana nan baya jin daɗi ne shi yasa. Ayya, to Allah ya ba sa lafiya. Amin. Daga haka babu wanda ya sake magana a cikin su. Da washe gari da suka je school, nan Wiya ta ba wa Ra'uf dama. Ya ji daɗi sosai don kuwa yana bala'in ƙaunar Badawiya. Yau sati ɗaya kenan Usman yana fita aiki. Ba su haɗuwa da mutumiyar tasa, duk da kuwa kullum suna cikin ran junansu. Barin ma Wiya, wacce ta lashe takwabin ramawa, don ta lashe takwabi sai ta rama karya mata ƙugu da yayi. Ta ba shi hutu ne wai domin ya murmure daga cutar ramewa wacce ta same sa. Don ta fi so idan za ta rama, idan ya tashi faɗuwa ya faɗi da nauyinsa, ta yadda zai ji jiki fiye da ma yadda ta ji. Duk da har yanzu tana neman hanya ne, wanda ita ma za ta tima shi da ƙasa amma bata samu ba. Da haka har aka kwashe wata ɗaya, Usman ya dawo normal. Ta ɓangaren Husna hidiman bikinta shi ma ya kankama. Yau ta kama Juma'a, Usman ya yi shirinsa cikin farin yadi mai santsi zai tafi ofis. Har ya shiga mota sai ya yi mantuwa, ya fito ya koma fat ɗinsa. Ita kuma ta fito a fat ɗin Goggo. Ayaba ne a hannunta tana ci, ta hango Usman yadda yake faman buga sauri. Daga nesa ta sa hannu ta ƙara kallon takalmin ƙafansa. Ta kalli ayaban da ke hannunta, nan ta tuntsire da dariya. Da gudu ta koma fat ɗin Goggo, ta shige kicin, ta ɗebo man gyaɗa, ta haɗa da morning fresh ta zuba ayaba a ciki. Ta buɗe da ruwan kicin ɗin Goggo, ta ɗauko busasshen karkashi, ta zuba, ta haɗa ta kwaɓa, ta fice da gudu. Addu'a take, Allah ya sa Usman ɗin bai fito ba. Ai kuwa ta yi sa'a bai fito ɗin ba. Da shike akwai steps guda 5 a ƙofar shiga falon Usman ɗin da ƙaramin korido. Duka steps ɗin Wiya ta mulke su da man gyaɗa da morning fresh da ayaba da busasshen karkashi. Sannan ta wurga bawon ayaban nan a step na 3. Jin ƙaran buɗe ƙofa ya saka ta komawa bayan fulawa ta ɓuya. Usman ko kaɗan bai kalli ƙasansa ba da yake yayi latti. Bayan ya kullo ƙofansa ne ya juyo da sauri, da ƙarfinsa ya saki ƙafarsa akan step ɗin wanda dukkansa tiles ne. Uwa uba takalminsa mana da santsi. Nan sulɓi ya ja sa. Duk inda ya kai ga son ya turje kar ya faɗi. Amma ina hakan bai samu ba. Ji kake ƙi go gam tim. Usman bai san lokacin da ya ware baki ba ya kurma ihu. Ya rintsa ido sakamakon bayansa da hannunsa, ƙugunsa, ƙafarsa yadda suka bugu a step ɗin. Rike baki Wuyate tana zaro idanu. Dan ita ba ta yi tunanin irin wannan muguwar faɗuwan zai yi ba. Da gudu Mudi ya zo, jin yadda ihun Usman ya karaɗe gidan. Mudi na zuwa bai kula ba, shi ma ya ɗaura ƙafansa kan step ɗin farko. Nan ƙafar tasa ta yi baya, shi ma ya zame ya faɗi akan jikin Usman. Nan Mudi ya buɗe baki shi ma. Mamu wacce ta fito da sauri jin ihu. Ta zo janye Usman, ita ma sulɓin ya kwashe ta ta faɗa jikin Usman. A tare mama da Mahabuba suka fito suka yi wajensu suna furta. Subhanallahi, lafiya me ke faruwa? Ta sa hannu tana shirin jan mamu, ita ma ta faɗa kan mamu suka danna Usman wanda yake ji kamar ya mutu ma kawai. Dukkansu babu wanda ya ga Wiya, wanda izuwa yanzu tausayin Usman da zamewan Mudi da na mamu da na mama ya bata dariya. Ganin Goggo ta nufo wajen ya sa Wiya fitowa a dabarance ta riƙe Goggo don kar Goggo ta zame. Don da a ce goggonta ta zame, gara a ce dukkanin mutanen gidan kowa ya karye a cewanta. Goggo ganin yadda su mamu, mama suka danne Usman ya saka ta faɗin. Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah me sa a yi tuwo ko ba gari. Me zan gani haka? Mudi? Suwaibatu? Rahama? So kuke kashe Usmanu ko yaya ne? Ga kunan kitiba kitiba da ku, lafka lafka, amma dukkan ku kun raja a kansa. Wai kukan yaushe ne za ku yi hankali ne? Goggo ta faɗa tana shirin zuwa ta saka hannu ta janye su mamu. Da sauri Wiya ta fisgo Goggo tana faɗin. Ah, Goggo ta, ina ke ina ɗaga su mama, bari in taimaka musu in ɗaga su. Allah sarki, ‘yar arziki, to ɗaga su. Goggo ta faɗa tana komawa gefe. Hannu Wuya ta saka a dabarance ta janye mama, sannan ta janye mamu. A hankali Mudi ya miƙe, bakinsa ya hauro ya kumbura him saboda ya bugu sosai shi ma. Usman kuwa faɗin halin da yake ciki bai misaltuwa, illa idansa wanda ya rintse, yana ji kamar ya yi hatsarin mota ne.
Goggo ganin sun zuba masa idanu suna kallon sa, ya saka ta fara sauke musu buhun jaraba. Wallahi Allah dai ya mai da rana inuwa ya kai batacce ga hanya. Banda lalacewa, kuna ganin sa yana juya kai kamar kadangare, amma kun zuba masa ido kamar duji kuna kallon sa? So kuke sai ya mutu ne kafin ku saka shi a iskan bature ku kai sa asibiti? Da sauri su mama har da Mahabuba da Mudi suka kama Usman suka saka shi a mota. Da gudu mama da Mahabuba suka yi cikin gida domin ɗauko mayafinsu. Ita ma mamu haka faɗinta ta shige. Goggo ma ta juya ta koma side ɗinta. Mudi ma ya shiga ɗakin sa ya shirya. Don da shi za a je asibiti treatment ɗin bakinsa. A cewansa shi ma sai ya ga likita domin jin bakinsa yake kamar ya fita. Wiya ce kawai aka bari a wajen a tsaye. Ganin sun watse ne ya saka ta yin sauri ta ɗauko soso da omo akan fulawa. Ta jawo tiyo wanda Mudi yake ba fulawa ruwa, ta zuba shaf shaf ta wanke wajen tas. Ta ɗauko ɓawon ayaban nan ta jefar da shi. Tana gamawa ta sake ɓoye robar tana karkaɗe hannunta. ‘Yan gidansu ne suka fito kowace da hijabi. Waya mama take yi da baba tana ce masa, Usman ya zame ya faɗi, bisa alama ma kuma gaskiya ya samu rauni don baya motsi. Yanzu haka ma za su je asibiti ne. Baba Hashimu ya ce, "Oke, ku tafi asibitin yanzu don Allah, za mu zo asibitin mu same ku." Ya katse wayar. Har za su shiga mota, mama ta kalli Badawiya ta ce, "Ke ba ki je asibitin ba ne ba?" "Ah, mama, na isa na ce ba zan je ba? Ai dole ma na je." Ta ɗiba da gudu ta yi cikin gida ta ɗauko hijabinta da wayanta ita ma ta fito. A motar Usman goggo ce a baya tare da Usman ɗin kansa akan cinyarta. Sai kuma mama ita ce za ta yi driving. Mamu tana zaune a gefen mai zaman banza. Motar mama kuwa Badawiya ce da Mahabuba da Mudi. Wiya ce za ta yi driving. A tare suka tada motar suka bar gidan. Gaban Wiya sai faɗuwa yake yi. Don ita bata yi tsammanin abin zai yi tsamari haka ba. Asibiti mafi kusa da su suka nufa. Ko da suka je cikin gaggawa aka karɓi Usman. Bayan an duba sa aka kafarsa ya samu targaɗe, hannunsa ya gauce, ƙugunsa kuma ya yi mummunan buguwa. Allura suka masa na kashe zogi, kafin suka ce za a ja masa targaɗin. Nan suka buƙaci wasu ma'aikatan asibitin akan su zo su riƙe sa. Ko da aka zo aka riƙe Usman, ana ja masa yana ihu. Don kuwa shi kaɗai ya san kalan azaban da yake ji. Da gudu Wiya ta je jikin windon tana kallon sa. Nan ɗan guntun tausayinsa ya kama ta. A fili ta furta, "Duk kai ka jawo kanka." Ya jawo kansa me? Gabanta ne ya ba da dam. Ta juyo da sauri tana kallon mamu, wacce ta haɗe rai kamar ba taɓa yin dariya a duniya ba. Badawiya, da ke nake magana, ya jawo kansa me? Ƙwalo ido Wiya ta hauyi, muryanta ya fara rawa. Ganin mamu tana shirin ɓarota ya saka ta tattaro jarumta ta ce, Mamu ina nufin shi ya jawo wa kansa, Da yana tafiya baya duba gabansa har ya faɗi. Duk da dai kowa ya san tsautsayi baya wuce ranansa. Tana gama faɗin hakan ta bar mamu baki sake. Mamu ta cije yatsa cike da zargin Badawiya. Juyawa ta yi ta zo wajen mama. Kiɗin motan Usman ta karɓa, mama ta ce, "Mamu, ina kuma za ki je?" "Zan je gida ne, yanzu zan dawo." Banzan kallo goggo ta yi mata ta ce, "Ya Rasulillahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah, me sa a yi tuwo ko ba gari? Allah ya maida rana inuwa ya kai batacce ga hanya. Yanzu dan lalacewa Suwai Batu, kina ji ɗanki yana ihu a ɗaki, ƙartin Allah ta'ala sun danne sa, amma za ki sa ƙafa ki je ki koma gida? Me za ki je ki yi a gidan? Anya kina so ki gama duniya lafiya kuwa Suwai Batu? Allah ya baku yara ɗaɗɗaya, amma sam ba ku nuna musu soyayya da kulawa. Dama Allah ya dubi mugun zuciyarku ne, ke da Rahama, yasa ya baku yara ɗaɗɗaya. Domin inda ya baku da yawa ne, haka za ku dinga musu riƙon kashi. To wallahi, babu inda za ki saka kafar ki bar asibitin nan, har sai Usmanu na ya daina ihu. Shiru ma mu ta yi ta koma gefe tana hura hanci tare da hararan Badawiya. Mama ta girgiza kai a ranta ta ce, "Allah ya kyauta, ni ba da laifi ba amma an haɗa da ni." Bayan minti 40 Usman ya daina ihu. An gama ja masa an ɗaure masa hannun hagunsa da ƙafarsa na dama, har baccin wahala ya kwashe shi. Da haka su Baba Hashimu suka zo duba shi. Sai dare Usman ya farka. Duk ‘yan uwansa suna tare da shi. Abokinsa Moma yana wajen. Sannu suka dinga masa yana amsawa. Na aka hau masa ya jiki ya ce da sauƙi. Muhammad ya ce, "Uzi, a garin ya hakan ta faru?" Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai dai na san na yi mantuwa sai na koma domin ɗauko abin da na manta. Ina fitowa kawai na ji kafata ta zame. Dariya suka ji an kwashe da shi. Hakan ya sa dukkansu baki ɗaya suka waiga suna kallonta. Baba Hashimu ya ce, "Ke? Wiya? Don ubanki dariyar me yake yi? Iye? Ba magana nake miki ba? Ko sai na zo na zubar da haƙwaranki?" "A'a, sai dai ka zubar da nawa." Goggo ta faɗa tana tura Baba Hashimu bakinta. Baba Hashimu ya ce, "Allah ya baki haƙuri Goggo. Gani na yi dariyar me take?
Da ɗan uwanta yana ba da labarin yadda aka yi ya faɗi. Ni fa baba ba da shi nake yi ba fa. To da uwarki kike yi? Cewar mama a fusace. Goggo ta ce, ya Rasulullahi, gatan rayayyu da batattu. Rahama da Hashimu ku fita a idona. Ki yi haƙuri, cewar mama da baba. Usman kuwa wani zazzafan tsanan Badawiya ke ratsa shi ta ko'ina a sassan jikinsa. Nan dai aka ci gaba da jajinta lamarin. Sai 11 dare tukunna suka fara shirin komawa gida. Goggo ta ce za ta zauna da Usman. Mama ta ce, a'a Goggo, ina ke ina zaman asibiti bayan gamu. Mama ta ce, ni zan iya zama da ɗana ai, ba sai wani ya zauna min da shi ba. Goggo ta ce, ya Rasulullahi mai dubun daraja, wai ke Suwai Batu, me yasa baki da kara ne? Baba Balarabe ya ce, haba Suwai ba, kina ji Rahama ta ce za ta zauna da shi, me yasa ki haka ne wai kam? A fusace mamu ta fice. Su masu Goggo sai da safe suka yi mama da Usman tare da faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Kafin su fito ba su samu mamu ba. Goggo ta ce, ina Suwai Batun ta yi? Baba Balarabe ya ce, mu tafi kawai. Ina jin ta tafi gida a motar ɗanta tunda ba motar Usman a nan. Allah dai ya maida na rana inuwa ya kai batacce ga hanya. Suwai Batu, Allah ya yi miki bakin hali, ki fi ruwa tafiya. Drama kan drama kenan. To, wiya. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Za ku ga labari yau bai zo a daidai lokacin da muka saba sauke shi ba. Hakan ya faru ne bisa ga wasu dalilai wanda ya sanya dole kawai na dawo da shi ƙarfe 11 Najeriya. Don haka, ba ma yau ba, duk ran da kuka ga cewa bai sauka a daidai wannan lokacin ba, to kuna na kammala shi kafin wannan ƙarfe 11 zan ajiye shi sai wannan ƙarfe 11 ya cika. Don haka labari in har bai zo ƙarfe 9 Najeriya ba, to in Allah yadda zai zo ƙarfe 11 Najeriya. Da fatan za ku riƙe wannan lokacin domin kasancewa a cikin wannan gasa tamu. Ina godiya da lokacin ku, Allah ya saka da alkhairi, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe.
Na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.